Assalamu alaikum abokan hira, barkanmu da warhaka. To kamar dai da kuka sani, sallah babba tana ta karatowa, kuma ga waɗanda Allah ya bawa dama za su yi layya, za su soya nama. Shin ‘yar uwa, kin tanadi spices ɗinki wanda zaki soya naman ki, ko kina nan zaki soya naman ƙandas a dinga ci kamar ana cin magani? Muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi waɗanda za su ƙawata miki naman ki kuma su sa ya ɗanɗano mai daɗi. Bugu da ƙari kuma muna da yajin tafarnuwa wanda bayan kin gama soya naman ki zaki iya barbaɗa a kai. Sannan kuma ya kika gani idan kika haɗa shi da daddaɗan shayinmu mai kayan ƙamshi? Habawa, ai ranar mai gida sallah biyu zai yi. Ga ta farin cikin ranar Arfa, ga kuma ta ɗanɗanon nama mai daɗi, ga kuma shayinsa da daɗa mai rai da lafiya. Ku garzayo ku zo ku sai kayan spices ɗinmu da kuma kayan shayinmu masu daɗi. Bismillahirrahmanirrahim. Miji Goma, kashi na 18. Washe gari baba ya tafi gidan mahaifinsa, ya yi sallama da inna, ya karanta mata komai, sai ta ce ita wannan ba magana ta bace. Haka ya dawo gwiwa a saɓule. Da ya faɗi yadda suka yi, Maryam ta fara kuka, ta ce, "Baba, yanzu da raina ake neman kai da ‘ya'yana? Ni a ƙyale mini su, zan riƙe su." Ba neman kai ba ne, neman maslaha ne Maryam. Kin ga aure zaki, shi ma kuma ba lalle ne ya yarda ki je da yaranki ba. Kin ga su zauna a gidan ubansu shi yafi. Din da ta ga ba zai fahimce ta ba, sai ta ƙyale shi ta fita maganar. Ƙarshe dai Baba Hisba ya je ya kai ƙara. Sai ana aka sasanta, Alhaji ya karɓi yaran. Ya je gida suka kwana suna gwabzuwa da Sauda kafin ta haƙura ta yadda su zauna. Jiki a sanye Maryam ta yi wannan auren, sai dai cikin zuciyarta akwai jarumta, wacce ta sa a ranta ta jure zama da kowane irin namiji za ta aura. Zama gida ɗaya da kishiya ba abu ne mai daɗi ba, saboda ta yi ta ga illarsa. Gashi za ta ƙara irin rayuwa a karo na biyu, kuma tare da wata bata ji labarin wani halinta mai kyau ba. Sai dai ta sa a ranta a wannan karan sai dai a kare jini biri jini ita da kishiya. Ana gobe auren da aka je jere, uwar gida ta hana a taɓa kicin. Yan jere suka kira Maryam suka faɗa mata. Ta kira Aliyu a waya, sai ya ce ta yi haƙuri a aje kayan a ɗaki. Idan ta tare sai a san yadda za a yi. Tun daga nan jikinta ya ƙara yin sanyi. Haka dai aka ɗaura aure da magariba aka kai amarya. Baba bai gajiya da yi mata nasiha ba, kamar aurenta na farko, idan da hadda ta riga ta haddace ta. Kuma da ya san yadda take son ta yi zaman auren, da bai wahalar da bakinsa wajen maimaita mata kalmar haƙuri ba. A ɓangaren uwa na bata wahalar da kanta wajen yi wa Maryam nasiha da ta saba ba, saboda ta gane ba za ta saurare ta ba. Tunda yanzu Maryam ɗin ta nuna mata ta zubar da karatunta, ta shiga sabuwar makarantar zama da miji. Don haka fatan zaman lafiya kawai ta yi mata. A ranta kuma tana kyautata zaton yadda aka kwashi kayan nan, haka za a dawo da su. Ita da za ta bata shawara ta jima da ba ta yi kayan ɗaki ba, saboda asarar kuɗi ne kawai. Dillalai kowa ya santa wajen sai da kayan ɗaki. A gidan suka tarar da wasu ‘yan uwan Aliyun su biyu suna jire gidan saboda Lubabatu ba ta nan. Biki suke a danginta, don haka ta shirya ta tafi, saboda bata ɗauki auren Aliyun a bakin komai ba. Ta san dai wannan amarya kamar break ta zo yi gidan, ta gama ta koma gidansu. Shi yasa dai yadda ƙawaye da ‘yan uwa suke cewa za a ce kishi ne yasa ta ki zama a gidan, ba ta bi ta kansu ba, ta yi tafiyarta. Bayan kowa ya watse, ango ya shigo cike da farin cikinsa. Duk da ƙasan zuciyarsa akwai fargaba ta irin zaman da Maryam za su yi da uwar gidan nasa. Dan asali shi mai ra'ayin mata biyu ne. Fahimtar zafin kishi irin na Lubabatu ya sa ya haƙura. Uwa uba kuma san da yake mata. Aurensu ko da ba na soyayya ba ne, aure ne wanda za a iya ce masa mutu raba. Domin auren zumunci ne. Kuma kakansu wanda shi ne ya ƙirƙiri haɗa auren tsakanin zuri'arsu ya haramta saki. Duk girman matsala kuwa. Sai dai bai hana mutum ya ƙara aure ba. Don haka da Lubabatu ta samu matsalar da aka cire mata mahaifa, da kansa ya masa umarnin ya ƙara aure. A auren da zai yi na farko dai babu irin kishin da bata yi ba, kafin ta samu mafitar fitar da amaryar tun auren bai je ko ina ba. Haka ya aure na biyu, shi ma bai ci Talata ba, ballantana Laraba. Duka su biyun babu wacce ta samu ciki, ballantana a haihu. Saboda zaman ma babu nutsuwar faruwar haka. Bayan ya gama nuna farin cikinsa da zaƙin bakinsa akan Maryam, ta ce, "To yanzu ya zan yi da wannan kayan kicin ɗin? Ka san dai ba za su zauna a falo ba ko?" Ya yi jim, domin ba ƙaramin gargaɗi Lubabatu ta yi masa akan kar a yadda a taɓa mata kicin ba. Kuma ya san zaman lafiyar shi da Maryam ɗin shine yin yadda ta ce. Dan haka ya ce, Maryam, ni ina ganin aiko a bakin ƙofar nan zaki iya yin girkin ki, tunda gas ne ba hayaƙi ba.
Kuma kayan ko a ƙarƙashin gado ai zaki iya saka wasu, saboda dai a zauna lafiya. Kamar ya? Kicin ɗin ƙarami ne? Ba sai in raɓa nawa a gefe ba? Ya shafa kai ce, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ita Lubabatu ce ta ce bata yarda da wannan tsarin ba. Kin ga ita ce babba, dole zan nemi amincewarta, dan tana da haƙƙi akan haka. To shi yasa nake ganin a yi hakan kawai zai fi. Maryam ta ce, To su kuma sauran ɗakunan fa? Eh, na yara ne su, ɗaya na yara maza, ɗayan kuma na yara mata. To ai na ji ka ce duka yaran naka maza ne, kenan zan iya aje kayana a ɗayan na yara matan kafin a haife su ko? To sai dai hakan, duk da ban san ita yadda za ta ɗauki abin ba. Zuwa yanzu ranta ya fara ɓaci, na yadda yake nuna mata kamar ita ba matar gidan ba ce, ‘yar karera ce. Kamar ya yadda za ta ɗauki abin? Na ga ɗakin a rufe yake, kenan ba ni da iko da shi? Idan ni na fara haifar ‘ya'ya matan fa, ba zan iya ajiya a ɗakin yaran ba? A'a, ba haka ba ne, na ga ita ma tana ajiya a ciki ai. Amma ki ajiye ɗin, bari in taya ki. Ya tashi ya fara ɗibar kayan. Ita ma ta ajiye mayafinta suka zuba kayan kicin a ɗakin tas ta kullo ƙofar. Washe gari da ya kaya kayan abinci da cefane duka can ta kai. A ciki ta yi girki. A taƙaice dai ta sami kicin. Ta matsar da shirgin Lubabatu can gefe, ita ta baje nata. Da so ta mata mayar mata da su kicin ɗinta. Aliyun ya ce wai ta ƙyale mata a nan. Cikin kwana 3 sun sha amarci, sosai suke rayuwar farin ciki. Duk da ba wani son shi Maryam take ba, amma tana ta ƙoƙarin nuna ta ƙauna da jin daɗin zama da shi. Don haka shi ransa fes. Idan ya tuna matarsa za ta dawo ne kawai yake jin fargaba. Shi da za ta shekara ma a can zai fi son haka. A rana na 4 Lubabatu ta dawo. Dama a ƙa'ida ranar girkin Maryam ya ƙare za a shiga nata. A rufe Maryam take barin gidan sai dai idan an buga ta buɗe. Tayar da sallah ta kenan ta fara jin bugun ƙofa na tashin hankali kamar za a cire ƙofa. Daga ji za ka gane duwatsu aka sa ana bugawa. Sai da gabanta ya faɗi don ta yi tunanin ba lafiya ba, ko wani saƙon tashin hankalin aka aiko a sanar mata. Tana shirin katse sallah ta ji muryar mace wadda ko ba a faɗa ba ta san Lubabatu ce uwar gidanta. Tana faɗin, wai kurame ne a gidan ne? Uban wa ya ce ana rufe min ƙofar gida? Sai Maryam ta fasa katse sallah ta ci gaba da sallarta. Ita ma Lubabatu ta ci gaba da bugu kamar za ta tashi gida. Do a tunaninta Aliyun bai je aiki ba yana cikin makale da amaryarsa, shi yasa suka kulle ƙofa. Da ta idar ma sai da ta yi addu'a ta shafa, ta cire hijabinta ta aje, sannan ta je wajen wayarta da ke ringin, ta ga Aliyun ne mai kira. Ta ɗauka da sallama, bai amsa bai ce, Maryam kina ina? Ina gida mana. To kina ji ana buga ƙofa? Sallah nake, yanzu na idar. To maza ki je ki buɗe, Lubabatu ce. Dan girman Allah kar ki kula ta. Ko ta zo da wata fitina ki yi haƙuri ki ƙyale ta. Idan na zo sai ki sanar da ni in wata fukar hanci. Oke kawai ta ce, ta aje wayar ta fita. Tana buɗe Lubabatun ta banko cikin gidan har tana bangaje ta. Ta ƙara da faɗin, gidan ubanki ne da zaki rufe ƙofa ne ta buga ki ki buɗe min? Ta ƙarasa da haki kamar wacce ta ci gudu. Gaba ɗaya a zabure take kamar mai jiran a kaure da dambe. Maryam ta ce, ba gidan ubana ba ne, kamar yadda ke ma na san ba gidan ubanki ba ne. Sallah nake, kuma ko mai gidan ne sai ya jira na idar zan buɗe. Lubabatu ta riƙe ƙugu ta ce, inye, lalle ke da rariya Aliyu ya ɗauko wannan karan. Faɗi sa ranki yarinya, na ɗan lokaci ne. Ta wuce cikin gidan tana jinjina kai ranta a ɓace. Maryam ta bi ta da kallo, sai tausayin Aliyu ma ya kama ta. Ashe haka matar tashi take? San babu aji babu nutsuwa? Kwata-kwata ba su dace ba ma. Ta taɓe baki ta shiga ɗakinta ta kwanta a kujera. Ba jimawa ta ji ƙarar buɗe ɗakin da ta mai da shi kicin. Can kuma ta ji an ƙunduma a shariya. Sannan aka fara watso kaya tsakar gida. Ta fito da sauri ta ga Lubabatu ta ci ɗamara da ɗan kwalinta tana ta watso mata kaya waje. Ke mahaukaciya! Maryam ta faɗi tana daka mata tsawa daidai sanda ta je filas ɗin shayi ya fashe. Lubabatu na haki ta ce, ke ce babbar mahaukaciya da har kike tunanin kin samu miji, kin samu gidan zama. Wato ke saboda shaharar taki ta fita sauran matan da yake aurowa, har inda ya baki ma ya miki kaɗan, sai da kika tsallako ɗakin ‘ya'yana ko? Maryam ta ce, matsayina da naki ɗaya ne a gidan nan, da haka ina da cikakken ‘yancin baza kayana inda na ga dama. To gashi nan na watso miki su waje, na nuna miki biki isa ba. Sai me? Me za ki iya yi? Maryam ta yi murmushi, ta ce wannan ba shi yake nuna ban isa ba, lokaci ne zai nuna hakan. Watso kaya kuwa waje? Mijinki kai wa asara. Domin wallahi daidai da cokali guda ɗaya ya samu matsala sai ya biya ni. Kin ga ko yawan naman miya ya rage miki? Ke ma ya asara ta shafe ki.
Lubabatu ta yi shewa tana faɗin, "He he, to Allah ya nuna mana lokacin. Kin ga wannan gidan? Ramin kura ne, sai ‘'ya'yanta. Wallahi yadda kika shigo salin alin haka zaki fita. Ai na ji labarin ki yawo kike kina aure aure, ga haihuwa kamar akuya. To anan dai ko kaza ba za ki haifa ba. Mijina nawa ne ni kaɗai, dan ni aka halice shi. Ni uwarsa Ladidi ta haifa wa shi. Don haka ƙarya ‘'yan iskan titi irin ku ce za ku shiga tsakaninmu. Daga haka ta fice daga gidan buguzun buguzun kamar za ta dungura. Maryam ta zauna a dokin ƙofa tana kallon kayanta da suke watsa kamar a filin baje koli. Ta ce, "Wannan karan kuma da haka na fara. Ya Allah ka agaje ni, ba ni da ikon jurewa." Ta shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira Aliyu ta zayyane masa komai. Ya ruɗe yana faɗin, "Biki dai kula ta ba ko? Ba ku yi faɗa ba ko? Ga nan zuwa." Ta fito ta shiga ware waɗanda babu abin da ya same su, waɗanda suka fashe kuma tana ware su a gefe guda. Ta gama ta zauna a tsakar gida tana game a wayarta. Duk da ba ta da cikakkiyar nutsuwa. A haka Lubabatu ta dawo tana ta zage-zage ta shige ɗaki da yaranta. Babu jima Aliyu ya shigo gidan da sallama. Maryam ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Sannu da zuwa." Sai ya ji dama-dama a zuciyarsa. Da hakan ya nuna masa bata ɗauki abin da zafi ba. Ya ƙarasa yana cewa, "Yawa Maryam, wai me yake faruwa?" "Ba fa wani abu bane, kawai tana dawowa ta shiga ta fara watso min kaya waje. Ai babu komai, ya wuce." "Subhanallahi, dan Allah ki yi haƙuri." Dai murmushi ta ce, "Ya wuce fa, kawai ga kayan nan, ka nuna mini inda zan zuba su, dan ba zan saka su a ɗaki ba gaskiya. Su kuma wanda suka fashe kaga dole sai an biya ni, ko na lissafa maka ka biya ni ko kuma ita ta biya." "A'a, zan biya ki, ki lissafa ɗin." "Ok, to yanzu ina ne zai zama kicin ɗin nawa?" Ya yi jim kafin ya ce, "Haƙuri fa zaki Maryam, saboda ba ni da inda zan baki wallahi. Ki daure ki saka su a ɗakin kawai." Ta yi shiru zuciyarta na ƙuna, amma da ta tana shi yaƙi ɗan zamba ne sai ta ce, "To shi kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." "Amin, Allah ya miki albarka matata, na gode sosai." Ya taya ta suka shiga da kayan ɗaki, wanda suka fashe kuma ta ce a san yadda za a yi da su, don ba ta son ganin su. A dole ya fita da su daga gida. Ya dawo ya tare da Lubabatu a tsakar gida tana ta hura hanci. Ya ce, "Ashe kin dawo? Gashi kuwa kana gani? Shine kuma kika dira da fitina? Wai ke yaushe za ki girma ne? Sai ranar da ka gane na girma da yi min kishiya." Ya yi guntun murmushi ya ce, "Yanzu me zan kawo? Me za ki dafa?" Ta wani juya ido, wanda Maryam da ke leƙensa ta windo ta ga kamar da gayya ta yi haka. Ta ce, "Kayan miya ne babu ai, sai ka haɗu da kaji biyu, idan da manyan mangwaro ma ka sako sai ne mana lemo." "Ba matsala, bara na je zan aiko." Ta raka shi zaure ta dawo ta shige ɗaki. Maryam ta zauna tana mamaki. Kenan duk wannan ta'adin da ta yi ta yi a banza kenan? Bai ma kai abin da ko faɗa za a yi mata ba? Kuma da alama yana son ta sosai. To idan haka ne me yasa dole sai ya ƙara auren? Allah ka bani ikon jurewa, ta faɗi a fili tana jinjina kai. Sannan ta lissafa asarar da aka yi mata ta tura masa kuɗin. Ta ce kuma kayan zai siyo. Aiko da daddare da su ya dawo yana ta ƙara bata haƙuri. A ƙarƙashin gado ta zuba wasu kayan kicin ɗin na amfanin yau da gobe kuma ta zuba su a kwando ta ɗora a kan randata da ke cikin falon. Akwai wata randa babba a waje. A nan ƙofar ɗakin take girkinta, ta kwashe ta kai ɗaki, idan dare ya yi ta shiga da gas ɗin ɗaki. Duk ranar da ba ita ce da girki ba, to tsakaninta da Aliyu sai dai idan sun haɗa tsakar gida ta kalle shi ya kalle ta. Wannan dokar Lubabatu ce. A ranar girkinta ko gaisuwa ba za ta shiga tsakaninsa da Maryam ba, ballantana wata magana ko kuma ya leƙa ɗakinta. Da farko abin kamar wasa Maryam ta ɗauke shi, sai da ta ga ko gaishe da shi ɗin ta ba zai amsa ba, sannan ta shafa a kanta lafiya ta bi doka. Amma abin mamaki, ita idan a ranar girkinta ne har ɗakin Lubabatun yana shiga ya zauna ya daɗe. Amma dai haka ta yi shiru saboda a zauna lafiya. Satin Maryam ɗaya a gidan ta yi wankin kayanta ta shanya a igiya. Za ta bar wajen kenan Lubabatu ta fito cike da masifa ta ce, "To sannu hamshakiya, ita igiya daga gidan tsoho kika zo da ita? Da zaki shanya ruɓaɓɓun tsummo karanki?" Maryam ta ce, "Ki iya bakin ki dai. Waje na gani shi yasa na shanya. Idan ma zaki hana ni ba ta wannan hanya ya dace ki bi ba. Idan kika ce na kwashe salin alin zan iya kwashewa. Menene igiya in dai ba nuna tsiya ba? Ai kin san ke ce kika fito daga gidan tsiya, shi yasa ga tsiyan nan tana ta magana a jikinki." Lubabatu ta faɗi tana binta da harara. Maryam bata kula ta ba, ta kwashe kayanta ta mayar roba. Ta shiga ɗaki ta kira Aliyu ta ce ya aiko mata da igiya. Ba jimawa kuwa ya aiko, ta shanya kayanta ta shiga ɗaki ta kwanta. Lubabatu ta fito ta sa reza ta yayyanka igiyar. Ji kake yit kaya sun zubo ƙasa.
Ta yi ta fice daga gidan. Maryam ta fito ta ƙara ɗaura igiya ta ɗaure waɗanda suka ɓaci ta koma ɗaki. Lababatu da ke laɓa a ƙofar gida ta leƙo ta ga an ɗaura igiya, ta ƙara dawowa ta yanke ta, ta sake ficewa. Sannan ta tafi inda za ta je. Maryam ta sake ɗaurawa ta koma ɗaki. Tun daga ranar, in dai za ta yi shanya sai ta tsinka mata igiya. Har zuwa ranar da ta kama ta tana yanka da reza. Maryam ta fito daga ɗaki suka yi ido huɗu. Sai ta wayance ta fara ƙananan maganganu tana faɗin haka kawai a zo a shanya kaya akan hanya suna jiƙa mutane gida? Dalla ki matsar da su daga hanya. Daidai na reza hannunta ta faɗo ƙasa, Maryam ta ganta. Ta ƙaraso tana mata kallon mamaki. Ita dama ta daɗe tana zargin wannan tsinkewar igiyar tata ba ta Allah da Annabi ba ce. Sai yau da ta ga zahiri. Ta ce amma dai kin yi asara wallahi. Ki rasa akan me zaki kishi sai igiya? Allah ya kyauta. Cike da borin kunya ta fara cewa abin da ya fi kishi, me zan yi da igiyar ki ta banza? Lallai kin samu waje. Na ƙyale ki na baki dama, shi yasa kika samu damar yin sa'in sa da ni ko? Amma daga yau kin gama. Ai dai kin dan huta daga zaman gida, kin dan dana zaman gidan miji. Daga yau ki fara lissafa kwanakin shigar ki zawarci. Duk da gaban Maryam ya faɗi, amma ta dake bata nuna ba. Ta ce aure na a hannun Allah yake, don haka ke biki sake kashe shi ba. Kuma ni da mijinki mutu ka raba takalmin kaza. Lubaba ta ce to mu zuba mu gani. Ta shiga wanka ta fito, tana ta ‘yan waƙe-waƙenta, ta zo ta fice daga gidan. Sai dare ta dawo, da yake ba ita ce da girki ba. Tana da ta buɗe randan Maryam a hankali ta watsa wasu abubuwa a ciki, ta shiga ɗakinta tana sauke ajiyar zuciya. Sati ɗaya da faruwa hakan a wani dare, Maryam ta tsinci kanta cikin wani al'ajabi. A ranar ba ita ce da girki ba, da wuri ta kwanta bacci. Ƙarfe 1 na dare ta farka ta ji ta a cikin wani abu mai kamar ruwa. Gaba ɗaya jikinta da katifar ta jiƙe sharkaf. Ita dai ta san bata ajiye ruwa a kusa da ita ba. Ta fara tunanin me ya jiƙa ta haka. Sanda ta tabbatar da fitsarin kwance ta yi, ta shiga mamaki sosai. Ta san ta yi fitsari kafin ta kwanta, ballantana a ce matsin ta yi, shi yasa har ya kubce mata. Ta sauke ajiyar zuciya ta sako daga kan gadon tana saƙa a ranta ɓacin rana ne kawai. Ta yaye zanin gadon ta zuba ruwa a wajen ta matse. Allah ya taimake ta akwai nefa, sai kawai ta saki fanka ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta, domin da kunya ta fita da katifa waje. Can ta ƙara farka ta ji ta a jiƙe, alamun ta yi wani fitsarin. Kirjinta ya fara dokawa, ta fara tunanin anya lafiya kuwa. Sai ta kwashe kayan shimfiɗa ta fita a daren ta wanke ta shanya. Ta dawo ta kwanta a kujerar falo tana ta tunane-tunane har wani baccin ya ƙara ɗaukar ta. Dab da asuba ta ƙara yin wani fitsarin. Hakan ya tabbatar mata da lallai ba lafiya ba. Ta waye gari jiki a mace kamar mara lafiya. Lababa tana fitowa da asuba da ta ga zannuwan gado a igiya, ta saki murmushin samun nasara tana jin daɗi a ranta. A ranar girki ya dawo hannun Maryam. Ko da ta ci abincin dare yau, ruwa kaɗan ta sha. Sannan sai da ta tabbatar ta yi fitsari kuma ba ta jin wani, sannan suka kwanta bayan sun gama hirarsu da Aliyu. Ƙarfe 12:30 ta farka sakamakon jin ɗumi a jikinta. Da alama yanzu ta yi fitsarin. Ta tashi da sauri gabanta na faɗuwa, da har ya taɓa Aliyu. Ta je falo ta zubo ruwa a dogon kofi ta zo ta zuba a wajen. Ta ajiye sauran a kan lokar gado. Ta sa zani a hankali tana daddana wajen. Aliyu ko jin sanyi a jikinsa ya sa ya farka. Ya ga Maryam tana goge-goge. Yana duba jikinsa ya ce, lafiya? Me ya kawo ruwa kan gado? Ta ce, ka yi haƙuri. A nan lokar gado yake. Shi ne na farka na ji kishi kuma ban sauka ba. Na ɗauko shi zan sha, tsautsayi ya sa ya kubce daga hannuna. Ya yi guntun tsaki ya tashi ya canza kaya, ya hau gadon ya matsa can gefe inda bai jiƙe ba. Ita kuma da ta gama, sai ta koma falo ta shimfiɗa ta kwanta. Saboda ya yi zaton ko don wajen ya jiƙe ne. Washe gari da suka kwanta ƙin yin bacci ta yi. Har sai da ta ga baccinsa ya yi nisa sannan ta tashi ta koma falo ta yi shimfiɗa. Can cikin baccinsa ya farka ya ga babu ita akan gadon. Ya saurara yana jiran shigowarta don a zatansa ko ban ɗaki ta shiga. Sai ya ji shirin ya yi yawa. Ya watsake saboda yana jiran shigowarta. Don a farkon daren ya so neman ta, amma gajiya aiki da ya kwaso ta hana shi. Idan irin haka ta faru, bari yake sai ya yi bacci ya farka sai ya tashe ta. Da yau ɗin ma hakan ce ta faru. Sosai yake samun nutsuwa da ita. Gashi yau ne kwananta zai fita, shi yasa ba zai bari wannan damar ta wuce shi ba. Ya sauko daga gadon dangane wa idanunsa zahiri, domin ko wanka take ya ci a ce ta gama. Yana fitowa falo ya ganta kwance a ƙasa, har da shimfiɗa. Ya tashe ta yana faɗin Maryam, Maryam. Ta farka ta tashi zaune tana amsa. Me haka? Me yasa kika da falo kika kwanta a ƙasa?
Ba komai, kawai nan ɗin ya fi min daɗi. To ai kuma ba zai yiwu ba. Dan Allah ne ka bar ni a nan ɗin, ka je kai kwanciyarka, katifa ciwon jiki take saka min. To sai dai ki bari ranar da bana ɗakin ki sai ki dinga yin haka. Yanzu dai tashi ki wuce ɗaki kawai. Ta tashi ta fita ta yi fitsari sannan ta shigo suka kwanta. Duk da ta so ta nisanta da shi a gadon ya ƙi ya bata dama, sai da ya kwanta a jikinta. Ita kuma ta dinga kokawa da bacci abu ya ci tura. Ba ta san sanda ya ɗauke ta ba. Sai salatin Aliyu ne ya tashe ta. Dama a ankara take, don haka ta farka a firgice tana faɗin lafiya? Me ya faru? Duk da ta ji a jike take sharkaf. Ba dai fitsari kika yi ba. Shi ne, to ban san sanda ya kubce min ba. Ya yi tsaki yana sauka daga kan gadon cike da kyamar jikinsa. Ya ce, Maryam, wannan dai shashanci ne. Ya kubce miki? Sai ka ci wata ƙaramar yarinya? Ya koma falo ya kwanta a kujera, ita kuma ta cire zanin gadon ta nemi waje ta zauna. Jikinta ya sanyi sosai. Zuwa yanzu ta san tabbas ba lafiya ba. Da haka dole ta yi gaggawa neman magani. Washe gari da safe ta ce masa za ta je gidansu, ya ce a dawo lafiya. Tabɗija. To ga dukkan alamu nan ma dai Maryam bata ga gidan zama ba. Anya ba sai ta auri mazajen nan 10 ba kuwa? Wani a miji na nawa ma take yanzu ne? Ta. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.